Ba yanda za a yi ƙasa ta zauna, gara Najeriya ta tashi akan ana zagan mana annabi. Wallahi tallahi gara mu zama 'yan gudun hijira, domin ba mu da wani amfani a duniya. Wallahi gara a ƙona gidajenmu.
Lokaci iya tafiya, mutane kuma suna da buƙatar a tafi, amma dai ina ƙara bai mutane haƙuri. Akwai abubuwa guda biyu uku kafin nan samun addu'a Allah Ubangiji ya yarda. Kafin da kira Malam Mahmud mai so ya so ka ƙarasa mana baitukansa, zan kira shi Malam Aliyu ya zo shi ya faɗa mana kalma minti 2 insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, muna ba da haƙuri kasantuwa ba mu halatta wannan wuri da wuri ba saboda mota da muka samu gosulau da kuma matsala a hanya. A taƙaice, malamai waɗanda malamai ne a gare ni da kuma sauran 'yan uwa sun gama bayani duk akan dukkanin abin da ya kamata a yi magana a kai. Amma ni a gurguje zan yi magana akan abubuwa guda biyu. Na farko, mu ji tsoron Allah, mu san matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hassanu bin Sabit yana cewa a baiti, tunda mala ya kawo ayoyin Alkur'ani da hadisai, ni kuma takassusi na al'adabul arabi ne, barin kawo wato wani daga cikin yanki na waƙe da aka yi na nuna daraja da matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa: wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u, wama faqada al-maduna misla Muhammadin wala mislahu hatta alqiyamati yufqadu. Yana cewa wanda ya fi ka kyawu tun da ido na yake, in ji Hassanu bin Sabi, sahabin annabi ne, ban taɓa ganin kyakkyawa irin wanda ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kyawu ba, ban taɓa ganin wanda ya fi annabi ban ƙaye ba. Ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin, Allah ya halicce ka ta inda Allah ya kuɓutar da kai daga dukkanin aibi. Manzan Allah ya kuɓuta daga dukkanin wani aibi ta ɓangaren abin da ya shafi khalqan wa khuluqan, halittarsa da kuma ɗabi'unsa, babu wani abu na aibi cikin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka a halittarsa ma. Da haka wanda ya sifanta annabi da ƙatar raƙumi, Allah ya tsine mishi. Da wanda ya sifanta annabi da hankaka, la'anatullahi alaihi. Akwai cin mutuncin da ya kai ka sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙatar raƙumi, ko ka sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hankaka, kuma wasu su fito su ba da kariya su ce wai haka ne? Tsakani da Allah, aka sifanta mahaifinka da hankaka, za ka ji daɗi? Aka sifanta mahaifinka da ƙatar raƙumi, za ka ji daɗi? Ina masoya manzan Allah suke? Su daga hannunsu sama, ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mu akan manzan Allah mun miƙa rayuwarmu gaba ɗaya. Kamar da malam ya kawo hadisi, ya ja aya, wannan surori da malam ya karanta ko ayoyi na cikin suratul Hujurat, kun san akan suwa suka sauka? Wallahi akan Sayyidina Abubakar da Umar ne. Allah baya kara, Allah baya kawaici ga duk wanda ya keta hurumin manzan Allah, komai ƙanƙantarsa sai Allah ya magana. Idan Allah bai bar gidan manzan Allah ba, tsakanin shi da matan shi za su yi ba daidai ba, Allah ya ja kunnensu, waye ya isa? Ku koma suratu Tahrim, bayan bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul hakim. Wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. لا إله إلا الله. Ka duba fa, matarsa take ce mai, waye baka labarin wannan sirri da muka yi da ni da ƴan uwata? Mu kaɗai muka yi sirrin, waye sanar da kai? Qala nabba'ani al-alimul khabir. Allah ne ya sanar da ni. Kuma Allah ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika zahir. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. La ilaha illallah. Allah bai bari in dai annabi ne, matan ma sai da aka yi musu ladabi. Waɗannan ayoyi da ma da ya karanta cikin suratul Hujurat, da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan Sayyidina Abubakar da Umar ne. Wata rana akwai wata kabila da ake kira kabilar Banu Tamim, sai su ayarin su ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka karɓa addini. Manzon Allah na zaune, manzon Allah a al'adar shi ya saba dukkanin ayarin mutanen da suka zo suka karɓa addini, to yakan naɗa musu wakili daga cikinsu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai ga magana ba, sai sayyidina Abubakar ya ce yana ba da shawara a sa wani sahabi daga cikinsu mai suna Aqra'u bin Habis ya zama jagora ko wakilin annabi a cikinsu. Sayyidina Umar sai ya ce a'a, shi yana ba da shawara a sa wani sahabi mai suna Qa'qa'u bin Ma'bad, a sa shi ya zama shine wakilin manzon Allah. Daga nan annabi na zaune bai ce komai ba, sai sayyidina Abubakar ya ce ma Sayyidina Umar, ma aratta illa khilafiya, ba komai kai nufi ba sai dan ka saba mun, na kawo sunan wani kai ma sai ka kawo naka. Sai Sayyidina Umar ya ce bal ma arattu khilafaka, ba nufin saba maka nake ba, ni ma ina ganin wanda na kawo kamar zai fi cancanta. Daga nan fatamaraya, suka riƙa musayar yawu har ta tafa'at aswatahuma, har aka waye gari muryarsa ta daga gaba ga annabi yana zaune. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Ka duba, ya tabbatar ma sayyidina Abubakar da Umar imani, to masu imani ina masu zagin sahabbai? Gashi sun yi laifi, amma Allah da ya tashi sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, kar ku riƙa gabatar annabi, ku riga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na wurin, gaba ga annabi ku riƙa riga shi yin magana ko aiki. Da wannan kadai an gama rusa duk wani dan bid'a. Allah ya ce kada a riga annabi yin magana ko aiki. Yanzu wanda ya kirkiro wani abu ya kawo, ya riga annabi ne? Ga na annabi ga naka, nawa za a yi? Wanda ya ce a yi na shehi ya shiga gaban wa? Ko wannan ya isa magani a kansu ba. Wannan ayar ta sauka, har manzon Allah ya ce kada da khayyarani an yuhika, kaɗan ya rage sayyidina Abubakar da Umar su halaka. Saboda me? Domin sun daga muryarsu sama da muryar annabi. La ilaha illallah. Sayyidina Abubakar fa, wanda manzon Allah ya ce law kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi, ya ce lattakhasu Ababakar khalila. Da ana riƙar wani a matsayin badadai koma bayan Allah, ya ce da na riƙi sayyidina Abubakar. Suddul abwab, ya ce duk ku rufe ƙofa, ƙofofi, a ban mun ƙofa sayyidina Abubakar kaɗai. Ya ce ba wani bawa daga cikin bayin Allah cikin sahabbaina wanda ya mana wani aikin alkhairi ba mu sakarka masa ba sai dai sayyidina Abubakar. Shi abin da ya ba mu iya mai, sai dai Allah ya mai sakayya. Amma manzon Allah ya ce sun yi kusa da su halaka saboda me? Sun daga murya sama da muryar annabi. Ina ga kai, ina gani, ina shehu yake, ina shehu da annabi zai ce shi ma ya ce. Manzon Allah ya ce man sarrahu an yaktala bil mikyal al awfa Iza salla alaina ahlal bait falyaqul. Manzo Allah ce duk wanda yake so Allah ya faranta masa rai ta hanyar yi masa awo da ma'aunin da yafi kowane ma'auni cika na lada, idan zai muni salati to yayi Ibrahimiyya. Sai Shehu Tijjani ya zo shi ma sai ya buɗe baki ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ma salla alayya ahadun bi afdala min salati al-fatihi lima ughliqa. Wai manzan Allah ya ce masa ba wani ɗaya daga cikin halittu da ya min salati mafi falala fiye da salatul fati. Manzan Allah ya san salatul fati? Ya koyar da salatul fati? Ya ce ai salatul fati? Wani salati annabi ya sani? Wanne ya karantar? Wanne ya ce a yi? Wanda ya zo ya ce a yi na shehin shi al'ada na annabi masoyin annabi ne? To muna ba ku ƙalubale, duk wanda ya shirya wa in uttum udna, wallahi kun dawo mun dawo. Doktocin nan ga su nan su huta, dakta mu huta, ku bar mu karan bana maganin zoman bana. Duk wanda ya shirya wallahi ga mu mun haddace Qur'ani, allugal arabiyya, digiri na uku muke kai yanzu. Ko ina matasan sunna karatu kawai ake. To wallahi malam za mu ce musu su huta kawai, su ban mu da waɗannan karnuka. Da haka manzon Allah ya wuce wasa. Jama'a, mun ɗau alƙawari wa Allah daga yau ba za mu ƙara koyi da wani shehi ba sai manzon Allah. Mun yadda gaba ɗayan mu nan mun zama mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu ƙara fifita maganar wani ba a kan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zakin suna kenan, zakin sunna. Dama shi asalin sunan ya da albarka, wato suna ne na sirikin annabi, suna ne na ɗan ɗa ga annabi, shi ke ɗan uwan annabi, kuma sirikin annabi. Ya ce allazi sumiyat bi ummi Haidara. Saboda da kenan shi ne zakin sunna. Saboda haka Allah ya tabbatar da kan sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah na ga fuskokin mutane kawai jin daɗi suke yi domin ana gaya musu annabi. To sai biyo kan mu hukunci. Da an ce ahlus sunna makiya annabi ne.
To shikenan.
Kun yadda? Kun yadda ahlus sunna makiya annabi ne? To su waye masoya annabi? Su waye masoya annabi? Kun yadda? Kun yadda? Me dalilin ku? Saboda mun bi Qur'ani da hadisi. An ce mu bi Allah mu bi manzon Allah. Babu zancen biye-biye, babu wane da wane da wane. Shi manzon Allah kawai Allah cewa yi wa in tu'i'uhu tahtadu. To ga Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar sun ɗan ɗaga muryarsu kaɗan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai Allah ya mutu tas. Ina ga kai, ina ga ni, ina ga wani. Matan annabi suka ɗan yi rawa, Allah bai bar su ba sai da musu tas. To wallahi ina sake tabbatar maka da rantsuwa ba zan yi kafara ba. Babu wani mutum a duniya da zai shiga rigar annabi sai Allah ya yaga shi. Kowaye shi. Kuma duk wanda suke muku ƙaryar cewa ranar tashin alkiyama za a yi kaza, za a yi kaza, in mun je fi tashin alkiyama za a gwada Allah zai kikkita su wallahi. Bin Allah da manzon Allah shine shirya kuma shine tsira. Malam Mahmud, zo ka isa mana saƙon ka minti 2, sannan kafin mai dubin isa ya zo shi ya rufe mana guri. Da ƙarshe kuma Malam Abdulrazak sai ya rufe da addu'a, sannan mu tashi mu sallah mu koma gidajen mu. Amma na san yadda samarin nake kallo suke nan.
Ba ni za ka sawa ba, nan za ka sa. Ajiye shi nan, ajiye shi nan. Ajiye shi nan.
Na ga shi ma Abubakar Sadiq na gaske. Tun aka zo ake kiran annabi.
A zan yi playing.
Ya gagara zaune, ya gagara tsaye.
Playing.
Ya taka ya je nan, ya juya ya je nan, ya juya ya je nan. Saboda yana jin Annabi daga bakin Ahlus Sunna. Da ana ce masa annabi a bakin ahlus makiya Ahlus Sunna ne. To yanzu ɗan gaske ya zama to mai shaida, mai tabbatarwa cewa Ahlus Sunna su ne masoya annabi. Ya ce ya shaida, ya shaida, ya shaida.
Wannan waƙa da za mu yi kaman bayani ne na karatun da malaminmu Dr. Abdulkadir Sale Kazaure yi. In ba manta ba, ya fara da sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tuke da ainihin a salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amshin shine: me ka sani akan manzo? Me za ka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gunta da kai kuce manzo? Abin amshin: me ka sani akan manzo? Me za ka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gunta da kai kuce manzo? Waye ya zamsilar rahama gunta da kai kuce manzo? Zo me za ka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gunta da kai kuce akan manzo? Me za ka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gunta da kai kuce manzo? Mai tambaya ka saurara, ga nan batu akan manzo, wannan da an ka tuko shi don yaya guguwar hazo. Baiwarsa ce a bar nuni, ta sa dukanmu yau mun zo mun tabbata na Ɗaha Muhammadi manzo. Annabi yana da sunaye, shine Muhammadi nawa. Ahmad, ku duba Ƙur'ani, kowanku zai nunawa. Shine ake kira mukufi ƙarshe na annabawa, wa mahi ya share duk sharri, ya sidi Mustapha manzo.
Me ka sani akan manzo? Me za ka ce akan manzo? Waye ya silar rahama kun talikai ku ce manzo?
In ka kana biɗar ceto, yo gaisuwa salati nan, in ka yi yo guda 20 mai tan ilahu zai nan. Ranar da ba a yin wargi, ceto ga duk halittar nan, na bi ka da na yarda, wallahi ba kamar manzo.
Me ka sani akan manzo? Me za ka ce akan manzo? Waye ya zan silar rahama kun talikai ku ce manzo?
Ka duba tarihi ranar da an ka bai wahayi, ya firgice ƙwarai manzo don ya ga yiwuwar yanayi. Amma Khadija cewa ta yi, habibi ka daina shi yayi, Allahu baya tozarta mai ɗaukaka a halaye.
Me ka sani akan manzo?
Me za ka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama?
Kun talikai ku ce manzo.
Shi ɗabi'arsa annabi a jahiliya ma, turran ginin ran zane, bai shan giya a bar kyama, shine aminu ɗan baiwa, ga gaskiya cikar kima, kyauta da tausayi, wannan malam ka kwaikwayo manzo.
Me ka sani akan manzo? Me za ka ce akan manzo?
Waye ya zamsilar rahama?
Kun talikai ku ce manzo.
Allahu shi ya zaɓo shi don ɗaukaka ya ware shi, danginsa Larabawa ne, jikan Ƙuraishi turƙa shi, zan ba ɗan Hashimai Muhammad shi, shi Makka aka haife shi kafin ya je garin manzo.
Me ka sani akan manzo? Me za ka ce
akan manzo? Waye ya zamsilar rahama?
Kun talikai ku ce manzo.
Shi ne ya ba mu kalmar nan mai la ilaha illallah, domin samun kasan Allah, shi ne ya muke sallah. Komai ya shafi manzo na to sai ya zamta farkalla a nan garin birnin Madina dan manzo.
Me ka sani akan manzo? Me za ka ce akan manzo?
Waye ya zamsilar rahama?
Kun Da kai ku ce manzo.
‘Ya'ya bakwai ya haifa, zauna da kyau mu jirga su, Alƙasimi da Abdallah, ga Zainaba ku gane su, sannan Rukayya, Ibrahim, sai Fadimar su zararun su, ga nan uwa wajen kullum sun gaishe da jibiyar manzo.
Me ka sani akan manzo? Me za ka ce akan manzo? Waye ya zam silar rahama Ku ce manzo.
gun talikai? Matansa 10 sun haura, ƙarin guda mu lissafa, nan Khadija Zainab, ga Aisha uwa rumfa, ummin mu Sauda san barka, Ummu Habiba ga shafa, gaishe da Mariya tawa, angona Hafsa manzo.
Me ka sani akan manzo? Me za ka ce
akan manzo? Waye ya zam silar rahama
gun talikai? Ku ce manzo.
Sannan da Ummu Salma ma ga Maimuna a bar ƙauna, manzo mijin Juwairiya, aljanna zaki ban waina. Juyo Safiya kyakkyawa, ga ɗan kirunguma inna, ku ne a gidan manzo, ku ne abokanan manzo.
Me ka sani akan manzo? Me za ka ce akan manzo?
Waye ya zam silar rahama
gun talikai? Ku ce manzo.
Subhanakallahumma.
Sai babu wani wanda zai maka sila ta rahamar Allah sai wa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har nake so in sake tabbatar da halartar Chief Magistrate retired Malam Ibrahim Kyauta Abdullahi, shi ma yana wannan guri. Ina maka barka da zuwa. Sannan akwai Alhaji Jamilu Salisu Maude, shi ne Jarman Bardan Kano, shi ma yana wannan guri. Allah mu saka mu da alkhairi. Sannan akwai Malam Zahraddin, babban limamin masallacin Juma'a na Dawanau nan baya na gashi nan, shi ma yana wannan guri. Muna maka addu'a, Allah saka mu da alkhairi. Yanzu kafin na kira shi malam da zai mana addu'a, zan kira Malam Mai Dubun Isa. Domin shi ya gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saki kowa, ƙyale kowa, ka kama manzon Allah. Watan da ni da kai da shi ko ma wane ne, kawai bi ake yi abu manzon Allah. Allah bai ce ka bi kowa ba, cewa ya bi manzon Allah. Bai ce ka bi hannun wani ko ta hannun wani ba, sai dai wanda zai karantar da kai manzon Allah. Idan mutum zai karantar da kai manzon Allah, je ka koya a gurinsa. Amma ba wai da'a zai nuna maka zai kaza zai kaza ba, sai nuna maka ta yadda za ka yi manzon Allah, ta yadda za ka so manzon Allah. Za mu saurara mu je abin da Mai Dubun Isa zai gaya mana shi ma kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daga nan sai kira Malam Abdulrazak domin shi ya faɗi kalma biyu ko uku, sannan ya mana addu'a.
Allah ya riko da hannu. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika ko yanzu aka tashi, ko in ce na tashi na tafi gida, to ni an sallame ni. Duba da irin ayoyi da hadisai wanda malamai suka zuba a wannan fage mai albarka, kuma shine makasudin, shine kudurinmu ga wato ainihin samari da matasa. Ku tsaya mu san hadisan manzon Allah, mu san ayoyin Alkur'ani da ma'anoni, don mu san wa muke cewa muna so, shine Annabi Muhammad. To ba abinsa da jahilci. Dole ne ku samari da matasa ku gane cewa duk wanda bai bi manzon Allah ba yayi asara. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yi hutar da kowa, ya sarraha da yake gaya mana cikin Alkur'ani mai girma: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun.
Allah ya ƙara hutar da mu, ya ƙara gaya mana kan cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'an. Allah ya ce wa annabi lasta minhum fi shay. Ta ya za a yi mu zaɓi ɗariƙun da manzan Allah baya ciki? Allah ya ce duk wata firƙa manzan Allah baya ciki. Kuma manzan Allah ya ƙara sarrahawa ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Sahabbai Allah ya ƙara musu yadda suka ce wa man ya aba ya Rasulallah? Annabi ya ce kowa zai shiga aljanna sai wanda baya so. Sahabbai Allah ya ƙara musu yadda suka ce waye zai ki ko aljanna ya annabi? Ya ce man aba'ani da kalal janna wa man asani faqad aba. Ba a huta da kai ba har yanzu kake so sai ka bi wani daban? Duk wanda ya zo da wata ɓariƙa ku tambaye shi, shehin nan nasa shine annabin da Allah ya yi? Ba shi ba ne. To ya aka bari aka jirkita tunaninku, kuka je kuna yin ɗariƙu daban-daban, har kuna fito na fito da mu a gurare daban-daban, kuna za ku kashe mu bayan gata muke muku. Muna cewa ku bar ƙarya ku zo ku riƙe manzo Allah. Wanda ya ce ka bar ƙarya ka bi gaskiya ba masoyinka ba ne? Wanda ya ce ka bar shehu ga annabi bai taimake ka ba? Amma sai zama abin rigima da abin nan. Wallahi duk wanda ya mutu ba kan sunnar manzo Allah ba dan wuta ne. Wallahi duk wanda ya mutu ba annabi ne abun koyinsa ba dan wuta ne. Kuma Allah ya kai mu alkiyama ku gani da idonku. Da haka muna ƙara jaddadawa kowa ba sai ka kaddarta gobe za ka mutu. Ka bi annabi kawai, kar ka jira sai gobe. Ka bar ɗariƙa gaba ɗaya ka daina yi. Wallahi ba wata ɗariƙa daidai babu. Manzo Allah ya ce sataftariqu ummati ila 73 firaq. Annabi ya ce za a rarrabu 73, al'ummar za ta rabu 73. Ya sarraha ya ce 72 duka suna wuta sai dai guda ɗaya. Sahabbai Allah ya ƙara musu da suka ce ya annabi wanne ne ɗayan? Yace ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Abin da nake kansa da ni da ku shine ɗariƙar Tijjaniya, shine Kadiriya, shine Shi'a, shine Nakashafandiya, shine Arusiya, shine Hannutiya. Menene? Sunnan manzo Allah. Idan baka gane ba, manzo Allah ya ƙara sarrahawa saboda rama, saboda san da yake yi. Sai ya ce alaikum bi sunnati. In baka gane ba, ya ce alaikum bi sunnati. Ina in zamani ya rikice an rarraba kawuna sun an shiga rudani, to alaikum bi sunnati. Kuma gashi zamanin ya zo an rikice, muka ce alaikum bi sunnati. Annabi ya ce ku zo mu riƙe sunnan manzo Allah. Menene abin kyamata a cikin wannan? Au da gaske ne kana son manzon Allah, amma kuma ka kasa bin sa ko kai koyi da shi? Yau ka ce mana kana son babanka, babanka ya aike ka kaki zuwa. To yau ka ce kai masoyin annabi ne, an ce ga ainihin abin da manzo Allah ya kawo, ka ki, ka je ka riƙe gaibu, ka kama kafa wala, kana bin wasu. Me za ka yi dan Maroko? Yanzu ga annabin da Allah irin tsaye da garinsa ya ce la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad wa walidun wa ma walad. Allah ya rantse da Makka. Me ya kai ka za me za ka da dan Maroko? Da Allah ka gwada ka gani, ka taɓa ji Allah ya rantse da wani gari? Amma ya rantse da mahaifar manzon Allah. Da haka jama'a idan ba ku gane to ku gane yanzu. Mu duk inda manzon Allah ce a yi nan za mu yi. Kuma mun gode wa Allah da ya sa samari suke jin irin wannan maganganu, suke ɗauka irin wannan wa'azi na manyan malamanmu. Abin da suke nuna mana shine daidai. Wallahi tallahi duk wanda zai ɗora ka kan wata ɗariƙa cutar ka yi. Ya cuce ka, ya raba ka da annabi ne baka sani ba. Da haka jama'a ina ba ku shawara. Duk abin da za a faɗa malamai sun gama. Ɗazun nan da malam Uwaisul Ƙarani ya zo sai ya ce da Allah wanda ice wa annabi raƙumi abin so ne, kai daɗi kake ji, au har yanzu baka tsine wanda ya faɗa wa Allah wannan ba.
Me kake jira? Wannan shine magana ta bakwai ga gwamnan Kano. Dan Allah ya sani mu ba abin da muke buƙata, amma duk wanda ya taba mana manzo Allah a kashe shi. A gaya gwamna, ni Usman nake masa magana. Abba Usman a gabanka. Magana ta shida, magana ta shida, Alkarmawi ya aibata manzon Allah, wanda ko kafiran Maka ba su yi wa annabi irin wannan ba. Amma da munafukan malamai 'yan ɗariƙu da suka haɗa kai, ba mai magana kansa, wanke shi ma ake, ana ba shi kariya. Ubangiji, muna roƙonka Allah, duk wanda i ba wa Karmawi kariya, Allahumma alaika bihi. Ubangiji, muna roƙonka, in gwamnati ce ta yi wa sarere da haƙƙoƙin manzon Allah akan wannan magana ta Karmawi, ta kau da kai saboda siyasa, Allahumma alaika biha. Duk wanda aka taba mana manzon Allah, kana lamba ɗaya, ka gaza yin abin da ya kamata ka kare mana manzon Allah, alal aƙalli in baka kashe shi ba, ka kai shi a kashe, a ɗaure shi ma, a kai shi kirkirma. In ka kasa kashe shi, na rantse muku da Allah da ya tsaye da sama, ba gwamna ba, na rantse da Allah da ni ne kwamishina, sai dai daga ranar a sauke ni. Duk wanda ya taɓa annabi sai na harbe shi. Wannan shine abin da yake a ranmu. Kuma ku jira, sai dai kan ku zaɓe mu saboda wannan. Ko siyasa kuka ji na fito, zan hau siyasa ne dan na kashe masu taɓa manzon Allah. Sai dai idan na fito a tsaye da ni a ce wannan zai kashe su ne. Mun ba wa manzon Allah rayuwarmu duka da rayukanmu duka, kuma ba ranar tsayawa. Haka duk wanda yake so mu tsaya kan wannan, alaƙar mu da shi ta yanke, saboda alƙiyama za ta tsaya. Iya abin da aka yi wa manzon Allah a Najeriya da 'yan ɗariƙu suka yi mara, iya wannan, a ce kai ɗan ƙasan ne, a ce ba kai komai akan wannan ba, ya ishe ka shiga jahannama. A ce an taɓa manzon Allah da kalmomi mabambanta wanda ba zan maimaita su ba, amma har gobe wayan da suka yi wannan abun wai su ne mutanenka, wai su ne shehinanka. Allah ya ƙara annabi daraja. Jayabo abin kira, banda kai ni banda kowa, ya zal jama'a. Allah ka yi kowa ba a yi ka ba, kawai a yarda akwai dalili. Kaga kowa ba a ganka ba, ganin ka sai dai zul jamali. Ka ba wa kowa ba a baka ba, haka abin yake akwai dalili. Ya zal jalali, ya zal jalali, salli ya rabbi ala muntazir babban uba. Salli ya rabbi ala hulahilu na gaban gaba. Salli ya rabbi ala gashin shamun ba a kai shi ba, ba infisali, ba infisali, na gaban gaba, mai magana da dutsuna ainihin yaƙini, mai zulfikar da kal'aya, maganin magani, kiran kaɗai shi ne kira sadidu an makalamuni. Ya zal jamali, ya zal jamali, mai rabo binka yake, banda kai ni banda kowa. Muntazir shajira mai jiran ga ya ɗiba kewa, sai da kai abban batula, Allahnka ya raba mu da kowa. Ya zal jamali.
Ka cika wa Rabbana, kiranka ya cika ko'ina. Ya iya maka ka iya, ya iyakar masu suna. Uban ulumu da malama, malamin alimai gidana. Ƙarshen misali, labbaika gani bukratan asilatan, sai da kai za yi mu baka kariya ko da yaushe, batunka daidai da wahayi. Ka cika cuk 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 cuk, ka cika cuk cuk abun fada kanka mutuwa za mu yi. Ya zal jamali, hasken shirya dare da rana, ba juz'in Allahu ne ba. Hayya fara riƙe sunna, kai mai hankali, ga sunnar mai cikawa Allah, annabi ne mukammali, mai balla tuka isar, mai halballa tuban Ali, ya ce Allahumma fashhad qad ballaghtu, uban uba. Baiwa a ce da bawa Allah bai cancanta ba, baiwa a ce da haske Allah ya yi insanu ba, baiwa a ce ilahu yana sauka a jikinmu ba, ba nutsuwa sai bin kamar zan Allah ba bin Shehu ba. Labbaika mai magana da dutse, mai sallah a cikin sama. Labbaika ya jikan Ibrahim, labbaika mai Fadima, shi ya garan kuna da zuci ya gan shi ko bai gan shi ba. Ya dalilin rana. Ya ɗalibin Allahn da ke sama, wallahi ka gamsar da mu. Abin kiran mu dare da rana, wallahi ka wasakar da mu. Hasken shiriyar Allahu ka haska, kuma ga mu garau da mu. Hasken shiriya, Rabbi ya ce ba haske juzu'insa ba. Babu abin da ya yi saura a cikin addini ka isar. Ka biya umarni da bayi, ka yi hani sayyidul bashar, ka yi hani da dukkan ɗabi'u, mai wa'azin surar asar, mai al-yawma akmaltu lakum dinakum, ba a san ka ba.
Allah ya ƙara ma lafiya, baba.
Hasken shirya dare da rana, ba juz'in Allah ne ba. Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya, baba.
Mai kwalkwali ina wani tamkar kai, babu wani sai dai kai, hawa da saukan ka Allah shi ya kai. Mai fuska a bar faɗa mai kyan duwa, kiran ka dai shi ke mun daɗi, ruhi yari ne da kai ke ta zumuɗi. Sifigar Allah sa'ada mai faɗi, ba wani mai ɗaɗaɗa in ba kai ba. A kiran wani ka ban yi hawaye ba, ruhi ya ƙi karɓa in ba kai ba. Zikirin Allah waye in ba kai ba? Ya ɗaga ambatan ka ba wani bawa ba. Wa zan faɗa in Sai ka an burge samadi na saman kaunu na cikin tauhidi, kai ne dai yabonka ba a taɓa ƙarya ba. Imanin ɗayan mu ba imani ba, sai ya so Rasulu fiye da iyaye ba, sai ya so Habibu ba san ƴaƴa ba, da mutane gaba ɗaya ba wai wai ba. Duba Bukhari dan ka ga hujjata, Kitabul Iman duba ka karanta, ƙaunarsa ce haƙiƙanin bauta, ba ƙaunar su Shehu ne imani ba. Allah ya sani ba mu ƙi waliyai ba, Allah ya sani ba mu yo zagi ba. Kai mai zargi ba sai ka daina ba, gaskiya na faɗa ba zan maka ƙarya ba. In ka fahimce shi za ka ji sai dai shi, in ka kusance shi ba son wani sai shi. Ni raina babu son wani sai dai shi, tunda na gane shi ban gane kowa ba. Dukkan waƙa cikinta akwai ƙarya, sai waƙar Imamu mai kore ƙarya. Kanzul bala a bi ka a sha kaya, ko kashin dokin ka ba a kai ba. Da suna jin yadda muke ji don ƙauna, da sun zamto kamar mu igwana. Ganinsa ɗai nai ya tafi da ruhina, ba na so na ji waninsa a ƙirjina. Ku taimaka mun ku duba ikiwani, in na yi kuskure ku gyara a gare ni. Wa ya rage ya tauye sannan adana ni? Mu da muke tabinsa kullum ba su ba. In an ce Rasulu ba sa jin daɗi, sai an ce Shehu sai si ta zumudi. Mu kwa gurin mu ɗaha ne ƙarshen daɗi. Waye munafiki? Su ne ba mu ba. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma ƙari kuma jaki.
Allah ya isa. To ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji. Takbir, takbir, Allahu akbar. Ya isa.
Ina ƙara yi Allah godiya da muka samu farin ciki da mai kenan.
An cire wannan.
Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masu kayan aiki.
Allah ku dan wannan lokaci minti 2 zan gabatar da babban malami, wato Malam Abdulrazak Ibrahim. Zai zo shi kalma biyu sannan ya mana addu'a. Malam Hayatuddin, Dr. Hayatuddin, muna maka addu'a Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa ka, Allah ya ƙara sa albarka cikin da'awarku, Allah ya ƙara taimakon ku. Zan gabatar da abin magana zuwa ga Malam Abdulrazak Ibrahim, limami na masallacin Seven Sisters cikin garin London, kamar da na faɗa. Zai dan mana maganganu kaɗan. Da ƙarshe za mu kira shi mai taro mai gayya, shine Abubakar Sadiq ɗan gaske, ya yi godiya a wayannan malama, kuma sannan ya yi mana addu'a duk da suka zo wannan guri, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wataƙila sai ya sake tabbatar mana da cewar Ahlus Sunna masoya Annabi ne. Eh, zai tabbatar mana cewar Ahlus Sunna masoya Annabi ne. Malam, bismillah.
Ya masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya masoyan, na masoyan Annabi Muhammad. Wannan zama ya canja min maudu'u na. Da zan ce muku kuna neman masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ku shiga duniya, sai yanzu na yadda Kano ko me ka zo. Sai yanzu na yadda Kano ko me ka zo da shi. Allahu akbar. Annabi Muhammad sak bid'a. Annabi Muhammad sak bid'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Annabi ka faɗi da 'yan duniya duka baki ɗaya, Duk halitta Annabi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi sako ya faɗi da 'yan duniya duka baki ɗaya, halittan aljannu da na mutum da na dabbobi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi sako gare mu. Ya ce, kul, ka ce musu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa rasuluhu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ce, in kuntum tuhibbuna Allah, lalle in kun kasance ku masoyan Allah ne subhanahu wa ta'ala, fattabi'uhu. Wane ne fattabi'uhu nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in ka so Allah ka ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi aikin banza. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Shi yasa jama'a, mu yi ƙoƙari mu rike sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da zai taimaka mana a rayuwa nan duniya. Mutane waɗanda ya zamana ba su kasance musulmai ba a duniya, tugatun duniya, wanda suka kasance kafirai, wallahi sun mika wuya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba musulmai ba ne, amma sun shaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne. Ba musulmai ba ne, sun shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba ne. Ba musulmai ba ne, sun mika wuya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle shi manzo ne, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne na Allah subhanahu wataala da ya aiko shi likafatan linnas, dukkan jama'an duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi da jama'an duniya ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Wane ne wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Larabawa sun kasance ba wanda ya kai su taurin kai, shi yasa ma ba wanda ya zo gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gare su, sai Allah subhanahu wasallam ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin su. Shekara 23 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja akalan zaman su, ya bar su ka zo da asken imani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'anga 'yan Larabawa kenan na Hijaz. To na ga mu da muka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa riƙa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da muhimmanci ƙwarai. Baka sani riƙa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da muhimmanci sai ka shiga duniya. Duniya ka san ka ga mutane suna ambaton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laila wa nahara na guduwan wa ashiyan, dare da rana suna ambaton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma suna aiki da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amfano ambaton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine aiki da sunnansa, bin tabi'unsa. Da aka tambaye Aisha radiyallahu anha, Siddiqa binti Siddiqa, ya akhlaqin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai ta karanto da mutane Suratul Mu'minun. Me ta ce musu? Qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un, wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, wallazina hum lizzakati fa'ilun, wallazina hum li furujihim hafizun, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, faman ibtagha wara'a dhalik fa ulaika humul aadun, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, ulaika humul warithun, allazina yarithuna al-firdausa, allazina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Allah sa mu cikin firdaus, Allah sa mu cikin firdaus, Allah sa muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin firdaus. Magana na na ƙarshe, akwai wani dattijo a nan Kano, Alhaji Malam Aminu Dantata. Wallahi mutumin ga ya mutu akan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka hadu da shi a Maka, ya ce lalle ya tabbatar kiran da ahli sunna ke yi da yan izala ke yi lalle gaskiya ne. Kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'an shi, yanzu yana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Baqiya, Madina. Mu ce Allahu akbar, mu ce Allahu akbar, mu ce Allahu akbar.
Shi yasa mu riƙa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, wa iyyakum muhdathatul umur, wa kullu sharril umur muhdathatuha, wa kullu muhdathatin, wa kullu bid'atin, wa kullu dalalatin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه إلى يوم الدين، وصل عليه إلى ملأ الأعلى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك وزد على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
To yanzu ƙarshen daɗi ƙarewa. Muna fatan abin da muka ji na ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya nuna maka kare. Wallahi shi ne bambancin da'awa ta Ahlus Sunna da wanda ba su ba. Tun da aka ƙare aikin nan, babu wanda ake kira sai Annabi. Sai dai a kira masoyansa, makusantansa, Umar ko Abubakar ko Usmanu. Amma babu wani mutum da za a kira banda Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi za a yi wa da'a, shi za a yi wa biyayya. Dan Allah, ina ƙin Annabi a cikin kalmomin wa'annan
To shi kenan, wannan iya kalma kenan.
Ina ƙiyayyar Annabi yake a cikin kalmomin wa'annan malaman da suka yi karatu da wanda suka ba da waƙen nan? Akwai ɓarna da ƙin Annabi a ciki? To me yasa ake ruɗan ku? Me yasa ake ruɗan ku? Za a ce kada ka zo ka ji magana masu cewa
Dama abin da za mu ce kenan, ka ce kenan.
A ya ce kada faɗa abin da zai faɗa, na shaurara. Zai tabbatar mana da hanya ta Ahlus Sunna ce hanya. Shi Abubakar Sadiq ɗan gaske, mutane ba san shi ba. Wallahi tallahi, kullum burinsa shine a gaya masa Annabi, a gaya masa gaskiya akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka yanzu ya ji Annabi a bakin masoya Annabi, kuma su faɗi Annabi, babu zancen son zuciya, babu zancen komi wa komi. Sun faɗi Annabi ta yadda ya zo ga Qur'ani kuma ya zo ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
Musulmi ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na rantse da Allah, haƙiƙa yau an goge haddata. Na yi kuka da idona na kurakurai da na tafka a baya. A yi haƙuri, a yi haƙuri, yau da magana za ta fita. Dama na sanar muku, ku duba a hankula, ku bi a hankula. Idan na shiga lamarin nan, ni fa gaskiya nake nema. Kuma wallahi, wallahi da kanta sai na bi ta. Dr. Abdulkadir, Allah ya saka maka da alkhairi. Wa'annan manyan malamai na dakaru, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya muku sakamako da gidan aljanna. Kun taimake mu. Ban taɓa taro irin wannan ba. Duk taron da nake haɗa ban taɓa irin wannan ba. Ina faɗar wannan da ruhi saboda dalilai na ƙwarara. Tun ba mu da wayo, abin da ake mana nuni, kar mu saurari wa'annan bayin Allah. Ta ake mana ma zagin Annabi suke. To al'umma Annabi duk ga mu a wajen nan, tun da aka fara har zuwa yanzu, mai kuwa ji ana yabo? Ga wani dakari na nan ba wannan shi ne ɗan gasken wani gari Magami da ƙyar na kawo shi nan. Shekaran jiya zuwa yi mun da kuka, ya ce wani abu ya gani a social media. Na ce kai, bar wannan zancen, zo ka ji me ake cewa, sai kai hukunci da abin da ka ji. Mana Allah ya saka muku da alkhairi. Jama'a, mu yi hattara. Ƙalubale a gare mu baki ɗaya, mu yi hattara. Mu so Annabi da gaskiya. Kar a dinga kore mana Annabi da labari ko da zato. Wallahi wannan hanya ita ce gaskiya. Haƙiƙa Ahlus Sunna masoyan Annabi. Ahlus Sunna masoyan Annabi Muhammad. In ji bakin mu, ko ɗan wuta ne kai sai ka kaddama masoya Annabi. Baka isa kai mana shaida ba ta Annabi ba. To mun faɗa mun ƙara, ko muna tare da su har ruhi.
Dubu bisa dubu. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya inganta rayuwa. Allah ya ta ƙarfafar ku. Ku ta gaya mana annabi. Mu kuma mu yi abin da za mu iya. Dakta, ina ƙara gaya ma, Allah ya saka ma da alkhairi. Na gode da haɗuwa da ni da kai. Na gode, ka taimake ni. Dakta, Allah ya saka ma da alkhairi. Yau zuciyar wasu za ta kwana, wallahi ba za a yi bacci ba. Wallahi ba za a yi bacci ba. Saboda an tabbatar an rasa ƙaton kifi. Allah ya mai da ku gida.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin Alhaji Abubakar Sadiq Ɗan Gaske, shugaban kamfanin Ɗan Investment, kamfanin hada-hadar kayan abinci na duniya da ke kasuwar Dawanau, da ma'aikatan kamfaninsa da kuma iyalansa, muna miƙa godiya ga dukkan mahalarta wannan taro, kama da kan manya-manyan malamanmu, ga su nan, doktor, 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 kusan kowa ka gani dakta ne, da kuma mahalarta wannan taro mai albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada akan abin da muka ji, ya ba mu ikon amfani da abin da muka saurara. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Me muke zauna a duniya? Me abin daɗi a duniyan nan? Me za mu faɗa a Allah subhanahu wa ta'ala? Soja da rutuba ta soja har ya kai lieutenant, amma ya kwaman ya zagi, ya ɗura manzon Allah ashar, yana gidan soja. Fasto, babban fasto, ya zazzagi manzo sallallahu alaihi wasallam. Wai ƙasar akwai tsofin janarorin soja musulmi, akwai shugabannin ƙasa su Babangida, su Abdulsalami, duk suna nan cikinmu. Akwai manya-manyan sojoji, duk suna cikinmu. Akwai manya-manyan 'yan siyasa, akwai ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro, akwai NSA, akwai daraktoci na DSS. Kuma ba ku kama shi da sunan addini ba, ku kama shi da sunan sun karya constitution, in kuna tsoron a ce ku musulmi ne ma.